Dauda nake yi, ba wai jam'iyya nake yi ba. Mu 'yan Dauda ne wanda duk inda Dauda ya yi muna can. A tahiyar siyasa, a mu'amala da mu da Dauda, mai girma gwamnan jihar Zamfara, in ka ga mun rabu to addini ya canza. Misali a ce ya canza addini, shi ɗaya zai samu rabu da shi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Sanusi Lalan, kuma ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmayar kafa wannan gwamnati ta mai daraja gwamnan jihar Zamfara, kuma masu biyayya ga tafiyarsa da kuma neman nasara a kowane lokaci.
A gashi yau kun ayyana barin jam'iyyar ku ta PDP, kun shigo jam'iyyar APC. A matsayinka na magoya bayan wannan gwamnati, yaya da kai aka shigo ko kuma ya?
To, alhamdulillahi, mai biredi, kamar da ka sani, kowa san ne ya san tafiyar siyasa ta, ya san ni Dauda nake yi, ba wai jam'iyya nake yi ba. Mu 'yan Dauda ne wanda duk inda Dauda ya yi muna can. A tahiyar siyasa, a mu'amala da mu da Dauda, mai girma gwamnan jihar Zamfara, in ka ga mun rabu to addini ya canza. Misali a ce ya canza addini, shi ɗaya zai samu rabu da shi. Amma ba APC ba, duk jam'iyya ko wata mu'amala wadda ta shahi, mun san ƙudurorin shiga jihar Zamfara da kuma abubuwan da yake buƙatar jihar Zamfara ta cimma. Da haka ba gudu ba ja da baya, babu wani dalili zai samu rabu da mai daraja gwamnan jihar Zamfara, wato Dr. Dauda Lawal Dare. Kuma a wannan ayyana canza sheƙa, mutane da yawa sun yi farin ciki, diba da cewa shi mutum ne mai ƙoƙari ko mutum ne wanda ke kyakkyawan niyya ga ci gaban jiha tai da kuma al'umma tai. Da haka shiga jam'iyyar APC ba wani sabon al'amari ba ne, diba da cewa ma ya taɓa yin jam'iyyar, ba wai baƙo ba ne a jam'iyyar, illa manufofi ne suka bambanta a wancan lokuta. Kuma a yanzu shine jagora kuma shine shugaba na wannan tahiya. Don haka ko a bi liman ko a canza masallaci. Don haka mu mun yi anshi wannan hannu biyu, kuma muna fatan nasara, kuma muna ci gaba da godiya ga Allah ya sa mai daraja gwamna ya ci gaba da ayyukan shi na alkhairi a dawowa ta jam'iyyar APC, saboda irin ƙoƙarin da yake yi a koyaushe ga cewa jihar Zamfara ta ci gaba. To tun da yanzu an samu daga ɓangaren gwamnatin tarayya, ɓangaren gwamnatin jiha an tafi ɗaya, to muna fata a samu ci gaba fiye da inda an ka tsaya.
A jam'iyyar APC duniya ta tabbatar da cewa tana da ƙarfi a jihar Zamfara. Sai dai matsalar rikicin cikin gida kusan shi ya bata matsala a shekara ta 2019. Haka wasu na ganin cewa matsalar cikin gida na ɗaya daga cikin wanda taka rawa wajen faɗuwar su zaɓe a shekara ta dubu biyu da sha ko in ce da ashirin da uku. Yanzu ga kun shigo jam'iyyar APC, kuma har kana faɗin cewa ko a canza.
To abinda zan yi tsokaci Tsaya mai biredi, tsaya. Ka san kamar da ka yi tambaya kamata in baka ansa. Domin jihar Zamfara ba jam'iyya ake yi ba tun shekara ta 2019, ba jam'iyya ake yi ba, ɗan takara ake yi. Wato irin capacity da Dauda yake da shi, babu jam'iyyar da Dauda zai tsaya ya zarsa yin nasara, saboda kyakkyawan niyyar shi da yake yi da al'umma, kuma da irin yadda yake ƙoƙari ko shi yake sa Allah cikin al'amuransa. Da haka abin da muke so mu gaya maka cewa tun shekarun baya aka daina yin jam'iyya, ba wata jam'iyya da wai za a ce tana da ƙarfi. Ɗan takarar mu adda ƙarfi, ɗan takarar mu adda capacity. Da haka ina mai tabbatar maka da cewa, mai biredi, da Allah bai kaddarci Dauda ya dawo jam'iyyar APC ba, ko jam'iyyar da babu ce mutum a ce ya tsaya, in da doka ta yarda mutum zai tsaya ba tare da jam'iyya ba, in Dauda ya tsaya zai yi nasara. Saboda kowa ya san Dauda ya san abin da Dauda yake iya yi, kuma duk wanda yake mu'amala da Dauda ya san mutum ne wanda ya cancanta ya jagoranci al'umma. Duba da cewa mutum ne mai hazaƙa, mai ilimi, mai tunani, ko mutum ne mai tsayawa ya natsu ya tabbatar da cewa ga lalurar da al'ummar su suke buƙata, kuma ga ci gaban da yake ƙoƙari ya ɗora al'umma bisa kansa. Da haka mai daraja gwamna, zuwan shi jam'iyyar APC ya yi daidai. Dama mu ba jam'iyya muke ba, Dauda muke yi. Da haka duk al'ummar jihar Zamfara sun yi na'am kuma sun yi maraba, kuma sun ɗauki wannan a matsayin cewa wata al'umma sun yi na'am, sun yi jimami, sun yi farin ciki da ganin mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare ya dawo cikin jam'iyyar APC. Domin muna tsoron mu rasa jam'iyyar da za mu yi takara, a rasa irin Dauda a jihar Zamfara, ba karamar hitina bace ba kuma ƙaramin tashin hankali ba ne. Diba da irin yadda ya ɗauko saitin jihar, irin abubuwan da ya kama jihar Zamfara, babu wata jiha da ke farin cikin ta samu irin Dauda kuce mata. Tunda har jam'iyyar mu ta PDP tana da ƙaulani a cikin tahiyarta, da haka dole Dauda ya nema magoya bayan shi mahita ya shiga wata jam'iyya domin ya da kai al'umma tudun mun tsira.
A ganin cewa haɗin kai muhimmin abu ne a cikin tafiya, wanda a shekara ta 2020 da ko da ashirin da ko in ce 2019, jam'iyyar APC ita ta ci mulkin jihar Zamfara 100%, amma irin wannan rashin haɗin kai da ya faru a jam'iyyar shi yasa jam'iyyar ta rasa kowa da ke cikin jam'iyyar. Ga yau dawo ku jam'iyyar har ka fara faɗin a bi liman ko a canza masallaci.
Wannan
Anya kana ganin irin wannan kalaman idan anka ci gaba da yin su za su sanya mu wanda kuka isko a jam'iyyar rai, kuma har ku yi tunanin tunda dole sai da haɗin kai?
Mai biredi, bari in tabbatar maka da cewa har gobe a bi liman ko a canza masallaci, da zarar ba ka da ƙudurin alheri ga jihar Zamfara, to in akwai abin da ya ɓangaranci ka tai ka ɗaukai, domin talakawa Dauda suka yi, talakawa Dauda suka yi, ba jam'iyya suka yi ba.
Ƙila.
Kuma kamar yadda na faɗa maka farko, duk jam'iyyar da ta tsaye da Dauda, muna da yaƙini da tabbacin Allah zai shiga cikin al'amura ne, dan bai riƙe kowa ba sai Allah. Don haka duk yadda za a zo da makirci, duk wanda yake nihin jihar Zamfara da wata manufa ba ta alkhairi ba, muna da yaƙini Allah zai mana maganin shi. Don haka jihar Zamfara an zo gabar da ko ka tsaya ka bi shugaba ko kuma ka je ka yi hauragiya ka da faɗa cikin da na sani. Amma ga yanzu babu wata magana cewa wai ɓangaranci dan baka samu ba ka yi wannan, a'a, ba shi ba ne. Ai al'umma da dama da 'yan takarar da waɗanda suka so su hito takarar ba su hito ba sun tabbatar da cewa babu wani mai capacity da aga Dauda. In akwai wani mai capacity da aga Dauda, da ba yanzu wannan labarin ake yi ba. Ai sun san wane ne Dauda. Kamar yadda saba faɗa ma, Dauda fa bai riƙe kowa ba sai Allah. Dauda bai gudu da ya san wani ko yana wani abu, shi fa Allah ya riƙe shi. Yasa koyo shi cikin kalamai ne yakan jawo Allah gaba, yakan nuna cewa shine mai yi kuma shine mai isan mishi kuma zai isan mishi. Don haka watan ma'anan wa'anda suke da ƙudurin takara, mun san yanzu mai roƙar su kube sun yarda sun yi mubaya'a, kuma sun tabbatar da cewa duk mai kishin jihar Zamfara zai goyi bayan mai girma Dr. Dauda Lawal ya ci gaba da ayyukan shi na alkhairi, ya ƙara shekarar shi 8 kan nan ya samu wanda yake da koyi da irin halayen shi ya aza mana jihar Zamfara domin mu samu ci gaba mai ɗorewa a wannan jiha. Amma ina mai tabbatar maka da mai biredi, babu wani ɓangaranci da muke tunanin zai shigo wannan jam'iyya, babu wani, saboda umarni ne daga sama, umarni ne na ko ka bi ko ka canza jam'iyya, ko ka bi liman ko ka canza masallaci. Don haka an yi a wasu jihohi, mun ga abubuwan da ke tafiya. Da haka ma ita ma jihar Zamfara ba koma baya bace. Da haka jihar Zamfara an saba ɗaukar darasin siyasa a jihar Zamfara. Duk wata ƙulle-ƙulle da kake gani a Zamfara yake tashi, kuma da izinin Allah muna da yaƙini Allah zai shiga cikin al'amuran mai girma Dr. Dauda Lawal Dare.
Muna godiya.
Assalamu alaikum.